Mu na gaba shine labarin wani matashi mai tawaya, amma kuma ko kaɗan zuciyar shi bata taɓa karaya ba sabili da wannan halin da yake ciki, domin kuwa shi ba shi bara, hasali ma ya kyamaci bara. Wannan matashin dai yana zaune ne a garin Birnin Kebbi a Ƙofar Kola, kuma ana kiransa Almustapha Shehu, amma kuma an fi saninsa da Almustapha Khan ko kuma Baban Wanka. Ga labarin kamar haka. Idan kana jiran ka ga gwamna ko kuma wani minista ko wani mai babban mukami a cikin gwamnati ya shigo gari, to ka yi kuskure, domin kuwa wannan jiniyar da kake ji zuwan Almustapha Shehu ne, wanda aka fi sani da Baban Wanka, musamman a garin Birnin Kebbi. Shi dai Almustapha ɗan shekara 35 ne, wanda kuma ya ɗauka cewa shi ainihin asalin shi daga Indiya yake, inda daga bisani aka mayar da shi ga iyayen shi da ke zaune a Ƙofar Kola a nan garin Birnin Kebbi, Yarbuga Khan da Shehu Khan, waɗanda kuma ya girma a hannunsu.
कुछ नहीं भया बाबा जी, क्या हुआ? मैं ही गया, मैं ही भागा बा, मैं ही जिंदगी है लकी भया, कुछ नहीं सोएंगे मैं मोहब्बत न सिया को da taso da yawa ta gaskiya ni ina son India. Har Allah ya kai na matsaya na gima, sai ni ji kai naɗi banda komi in ba India ba, India. Har Allah ya sa kuma an kai ni da ji can India. Gaskiya mun ji.
Shi dai wannan matashi mai ba mutane dariya, farin jinin shi ya zarce jihar Kebbi, ya kai ga wasu jihohin ƙasar nan baki ɗaya. Haka kuma cikin jama'ar da yake ba su shawa, Baban Wanka mutum ne wanda mutane masu matsayi a ƙasar nan suka sani, kamar gwamnoni, mambobin majalisar tarayya ta Abuja da kuma masu kuɗi. Baban Wanka na ɗaya daga cikin 'yan Najeriya waɗanda suka samu arzikin zuwa ƙasashen Saudiya, Dubai da kuma India domin buɗe ido. Wannan kuma ƙoƙarin wani bawan Allah ne da Baban Wanka ke burgewa ya kai shi waɗannan ƙasashe. Duk da yake yana da tawaya, shi dai wannan matashin ko a rana ɗaya zuciyar shi bata taɓa karaya ba dangane da wannan. Sabili da wannan nema yake kyamar bara kowace iri ce.
Gaskiya ni ba a sarka don saboda ba almajiri ke, wallahi ban ba, wallahi ban ba, wallahi ko ina da mutanen arziki na, wallahi ban ba, babu wani. Wallahi zo da kan ba an sa sarka, wallahi wallahi ba an sa, wallahi ba gumu nike, ni ba gumu ba, ni ba musaki ba, ni ba makaho ba, ni ba jalo to kaga kike ta ba sadaka sai nike ni wallahi sai da dokon bashi, wallahi a ni sai da dokon bashi gashi, wallahi a gashi, wallahi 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 to ba jan ba, wallahi a wallahi gumu nike a.
Mustapha Khan yana zaune ne a arewacin Najeriya, sashe kuma wanda aka san cewa maza sun fi saka kaftani a koda yaushe. Amma kuma dangane da tufafin da Baban Wanka ke ra'ayi, suna da alaƙa da na ƙabilun Indiya, wanda kuma za ka gan shi kullum cikin waɗannan kaya yake. Wani abun al'ajabi da ke tattare da Baban Wanka, a duk lokacin da aka kunna mishi waƙar Indiya, to sai ya faɗi nan take ya fashe da kuka. A cewar shi, waƙar na tuno mishi da abokan shi, 'yan uwan shi na Indiya da ma ƙasar Indiyar baki ɗaya.
Dama na ce muku ka akwai da wakan ba ka gani ga cikin haki ya oh dama shi ya matsala ai sai na sai wallahi yau sai na tada baba waƙa ya sai na tada baba waƙa na tallaba
Wasu jama'a da Baban Wankan ke baiwa sha'awa sun ci gaba da yaba mishi, sun kuma yi bayani kamar haka dangane da soyayyar da yake da ita da ƙasar Indiya.
Mutane da yawa sun san shi, mayan mutane, wasu gwamnoni ne, wasu maye. Saboda haka kusan kowane sati in dai aka yi wannan, aka yi program da shi, to mutane suna sha'awar su gan shi, sannan suna sha'awar su ji kalaman da yake faɗi da sauransu. Saboda haka gaskiya yana da kyakkyawar hulɗa da mutane na cikin gari da ma waje.
Mutum ne kamar da ka gani wanda ko da yaushe yana so ya nuna shi daban yake, ko a ina al'amuran shi daban yake, ga irin suturar da kaga yana sawa da irin hulɗar da yake da mutane, ba irin mutane nan namu mu irin manyan mutane ma da baka zato. Yanzu kamar kwanakin baya da shugaban majalisar dattawa zo na Kebbi, suna tare, kamar da kaje yana mata mai gidan shi gwamnan Yobe Mai Mala Buni, suna magana Yana taimaka mishi. So kaga mutum ne da ke hulɗa da mutane daban-daban, da wannan kamar da kaji inda yake din bai sa ya ɗauka, shi ya ɗauka har yanzu wani mutum ne na musamman, na wani aji na musamman, wani.
Wani abu al'ajabi da ke jawo hankali dangane da Baban Wanka, yana da wani maɗinki wanda ba kowa ya san shi ba, wanda kuma shi ke ɗinka masa kayayyakin da yake amfani da su a koda yaushe, kuma kayan suna taimaka mishi wurin burge mutane.